Idan muka tsallaka ɓangaren rahotanni, gwamnatin jihar Kaduna za ta haɗa hannu da ƙungiyar likitoci mata M1 don yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, ta ce take bayyana haka a lokacin da ta karɓi bakuncin Dr. Zainab Idris Kwaro, sabuwar shugaban ƙungiyar likitoci mata M1 ta ƙasa mai jiran gado a da tawagarta a gidan gwamnatin jihar. Wakilinmu daga fadar gwamnati, Sha'ab Abdullahi, ya kuma na da cikakken rahoton. Gwamnatin jihar Kaduna za ta haɗa hannu da ƙungiyar likitoci mata M1 wajen yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a tsakanin mata da ƙananan yara. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, ce take bayyana haka a lokacin da ta karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar ta jihar Kaduna kuma sabuwar zaɓaɓɓiyar shugaban ƙungiyar mai jiran gado a matakin ƙasa, Dr. Zainab Idris Kwari. Hajiya Hadiza Sabuwa ta taya sabuwar shugabar murna, musamman ganin 'yar jihar Kaduna ce. Ta ce tana fatan ganin sabbin sauye-sauye.
You deal with women and children. And I think one thing that
M1 na mu'amala da mata da ƙananan yara, kuma a tunanina abu da ya kamata mu fi mai da hankali a kai shi ne
because I think a lot of the problems that we have
ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ina ganin mafi yawan matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya su ne ƙalubalen ta'ammali.
Some time ago we were told that Kaduna
A wani lokacin baya an ce jihar Kaduna tana cikin jihohin gaba-gaba, wanda ba na farin ciki da haka.
That is not something that I'm really happy about.
Dr. Zainab Idris, sabuwar shugabar mai jiran gado, ta ce suna da shirye-shirye masu damar gaske.
To, shirye-shiryenmu gaskiya suna da ɗan dama. Za mu ɗan gutsura abubuwan da muka yi a baya da kuma wanda muke shirin yi a gaba. Na farko, mukan je al'umma cikin unguwa, cikin garuruwa haka, mu ba da gudunmawanmu na kula da marasa lafiya da kuma ba su kulawa na musamman, da kuma in har mun ga cewar ya kamata a tura su babban asibiti, muna buɗa musu hanyoyin da za su je su ga likitoci. Sannan kuma akwai asibitoci da mukan ba da kulawa, abubuwan da muke kira primary health care, da muke adopting, da muka kamar rungume su, muka sa members mu suna zuwa suna ba da gudunmawa.
Gwamnatin jihar Kaduna ta kasance jiha ta gaba-gaba da ta fi mayar da hankali sosan gaske wajen bayar da kulawa ta musamman a ɓangaren kiwon lafiya a matakin farko. Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shaba Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.